Bayan dai irin gani-gani da ake yi wa sojawan ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan ba za su iya ba, masu sauraro sai ku gyara zama domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin suka samu gurin kashe wasu tarin 'yan ta'adda daban-daban. Sai dai wannan rahoton kashe 'yan ta'addan muna ɗauke da shi ne da ya faru a garuruwa daban-daban da kuma jihohi daban-daban na sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama domin jin irin gagarumi nasarori daban-daban da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mazajen daga suka samu. Musamman ma dai irin yadda wasu ke ganin cewa kamar jami'an tsaron sojojin Nijar din ba za su iya tabbatar da ba za su iya samar da zaman lafiya a yankin Sahel ba, suna ganin kamar dole fa sai sun agaza musu, amma sojojin Nijar din suka ce ina, su da kansu fa za su iya. Yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama ku ji irin wannan gagarumin nasarori daban-daban a sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da jami'an tsaron sojojin namu mazajen daga suka samu akan tarin 'yan tada kayan baya. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku wannan rahoto, sai dai mu so dan Allah da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka tare da yin like da kuma share.
Hakikan tsakanin ranar 7 zuwa ranar 10 ga wannan watan na Yuli, ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin na mazajen daga suka gudanar daga wannan wuri zuwa wancan domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tillabéri, inda rundunar niyya ke gudanar da ayyukan ta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, wasu sojojin da ke aikinsa na yau da kullum domin yin rakiya akan hanyar Sai zuwa Tammu sun fada cikin wani kwanton bauna da abokan gaba suka yi musu a ranar Litinin 8 ga wannan watan na Yuli. Duk da kasancewar munin wannan kwanton bauna, sojojin na mazajen daga sun jajirce inda suka fatattaki abokan gaban waɗanda suka kawo musu wannan hari. Amma duk da haka, a jimilce an samu soja ɗaya da ya rasa ransa yayin da wasu 10 suka samu raunuka. Bangaren 'yan ta'addan kuma da dama ne daga cikinsu suka mutu, sannan kuma wasu da dama sun samu raunuka. Kana sojojin sun karɓo moto huɗu da waɗansu kayayyakin yaƙin 'yan ta'addan. Sakamakon wannan hari, hukumomin koli na ƙasar nan na amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyarsu zuwa ga iyalan sojan da ya rasa ransa, sannan kuma sun yi fatan Allah ya koroma waɗanda suka samu raunuka sauƙi a cikin gaggawa. Haka zalika, hukumomin kolin na kawo kyakkyawan yabo zuwa ga sojojin, sannan kuma suna ƙara musu ƙwarin gwiwa su ci gaba da gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan domin 'yan ƙasa, jama'a talakawa su yi walwala yadda ya kamata ba tare da wata fargaba ba. Dabra da haka kuma, wasu sojojin har ila yau na ci gaba da gudanar da aikinsu na samar da harkokin tsaro a cikin ƙasar. Ta haka ne a cikin wannan lokacin wasu sojojin suka yi nasarar kamun 'yan ta'adda tara a cikin yankin Bankilare, Torori da kuma Tunga, sannan sun kama kayayyaki masu yawa na 'yan ta'addan har ila yau. Duk dai a cikin irin wannan, a ranar Talatar da ta gabata wasu sojojin har ila yau sun kai samame a cikin wata kwaranya mai itace jingim a yankin Abdugangani. Wannan samame da sojojin suka kai ya ba su damar hallaka 'yan ta'adda shidda, sannan kuma sun kamo ɗimbin dabbobi manya da ƙanana waɗanda 'yan ta'addan suka sata a baya-bayan nan. Kana daga bisani sojojin suka miƙa lahirin dabbobin ga masu su. Duk dai a ƙoƙarin da ake yi na samar da kayayyakin masarufi a cikin ƙasashe, musamman ƙasashenmu na yankin Sahel, sojojin na ci gaba da yin rakiya ga motocin dakon kaya da ke samar da kayayyakin masarufi a ƙasar Burkina Faso. Ta haka ne a ranar Talata 9 ga wannan watan na Yuli har ila yau kimanin motocin dakon kaya 246 ne sojojin na Nijar suka yi wa rakiya daga Tera har zuwa Kaya, ƙasar Burkina Faso. Duk dai a cikin jihar ta Tillabéri, musamman inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, to a cikin wannan yanki dai an tabbatar da cewa kwanciyar hankali ta dawo. Wannan kuwa sakamakon jan aikin da sojojin mazajen daga ke yi a cikin wannan yanki, domin suna gudanar da sintiri daga wannan wuri zuwa wancan da nufin ganowa da kuma hallaka duk wata barazana daga duk inda ta hito, da yadda jama'a talakawa za su riƙa kai kawo sannan kuma su gudanar da aikinsu na noma cikin kwanciyar hankali. A cikin wannan lokaci samamen da sojojin suka yi ya ba su damar kama 'yan ta'adda guda biyar waɗanda aka gano a garuruwan Ayorou da Iheres. Sannan kuma a cikin wannan samame sojojin sun kama moto ɗaya ɗaya da kuma ɗimbin kayayyakin yaƙi na 'yan ta'addan. Kana kuma a kimanin kilomita 5 kudancin wani sansanin sojoji da ke Inates.
Wato sojojinsa da ke gudanar da sintiri sun yi nasarar gano wani bom na gargajiya da abokan gaba suka dana, wanda hakan ba ƙaramin cikas ba ne ga jama'a talakawa da su kansu jami'an tsaron. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, sojojinta na ci gaba da gudanar da aikin sai na yaƙi da duk wasu ayyukan asha da ke faruwa a cikin wannan yanki na ƙasar nan. A farkon makon da ya gabata, wata brigade mobile ta Tawa ta yi nasarar kama wata mota Hiace ɗauke da litar 4,450 na mai na sarande. Shi dai wannan kamo ba shakka zai kawo babban cikas ga su kansu masu gudanar da wannan aikin na sarande, sannan kuma wata dama ce ta yanke ma ƙungiyoyin 'yan ta'adda samun man da suke amfani da shi. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, wasu sojojinta da ke Mai Daburo sun kama wani kahurgumin dan bindiga da ke gudanar da ayyukan asha yana gallaza ma jama'a a cikin yankunan da ke kan iyaka da Najeriya. Shi dai wannan kahurgumin dan bindigan ana zargin shi da hannu a cikin gallaza ma jama'a mazauna yankin, sannan kuma yana da hannu a cikin kisan kai da dama da aka aiwata. Sannan kuma sojojin har ila yau sun ci gaba da gudanar da aikinsu na sa ido, suna larwai daga wannan wuri zuwa wancan abin da ke wakana, tare da tattara bayanan sirrin da za su ba su damar zakulo dukkan wasu 'yan ta'adda da ke gudanar da aikace-aikacensu a yankin. Bugu da ƙari kuma, sojojin sun gudanar da wani aiki na wayar da kan jama'a, inda ake ilmantar da su akan haɗarin da ke tattare da haɗa baki da 'yan ta'adda. Kuma sojojin sun yi amfani da wannan dama domin jaddada yin kira ga jama'a talakawan mazauna yankunan da su riƙa ba da haɗin kai da goyon baya ga hukumomi dangane da yaƙin da ake yi da ta'addanci. A cikin yankin Yamai, dangane da maganar janye sojojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasar Nijar, a ranar Lahadi 7 ga wannan watan na Yuli ne aka zo ƙarshen wannan janyewar sojojin na ƙasar Amurka da ke cikin ƙasar Nijar, musamman a sansanin su da ke filin jirgin sojoji da ke nan birnin Yamai, inda nan take a ranar Lahadin 7 ga wannan watan na Yuli sojojin na ƙasar Amurka suka miƙa sansanin nasu kwata-kwata ga hukumomin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma wannan bikin ya wakana ne lami lafiya a cikin tsanaki, tare da kasancewar babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan Nijar, General de Brigade Musa Salau Barmu, da kuma jakadiyar ƙasar Amurka da ke aiki a nan Nijar, da wasu magabatan sojan Nijar da na Amurka da dama da suka halarci bikin. A ranar 19 ga watan Mayun da ya gabata ne dai aka soma wannan aiki na janye sojojin ƙasar ta Amurka daga nan Nijar, da zumar ya kammala zuwa ranar 15 ga watan Satumba. To sai dai Allah da ikon shi matun ba kai wannan lokaci ba, gashi an kammala janye sojojin na ƙasar Amurka da ke cikin ƙasar Nijar lami lafiya, ba tare da samun wani hargitsi tsakanin ɓangarorin guda biyu ba. Tuni kuma aka sa hannu akan takardu a ɓangaren Nijar, Colonel Major Mamman Sani Kiyau, shugaban kwamitin janye sojojin ƙasashen waje da ke girke a cikin ƙasar Nijar. Dabura da haka, hukumar yaƙi da harkokin ta'addanci da duk wasu ayyukan asha da ke faruwa a kan iyakoki ta gudanar da ayyukanta, inda ta kama mutum 152 a cikin makon da ya gabata.
Masu sauraro dai duka-duka waɗannan dai su ne irin kaɗan daga cikin nasarorin da jami'an tsaron namu mazajen daga suka samu a sassa daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kana dai za dai mu so da ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha, domin dai zuwa anjima muna dai ɗauke kuma da wasu gagarumin ingantattun rahotanni da suka shafi al'amuran yau da kullum na cikin gida da kuma na waje na ƙasashen ƙetare. Tabbas dai har yanzu dai akwai ƙasashe da dama da suke bin jamhuriyar Nijar da bita da kulli, suna maganar babu arziki a ƙasar. To amma idan babu arziki a ƙasar ta Nijar, me yasa ƙasashe da kuma shugabannin duniya da dama suke nuna rashin jin daɗin su domin an kore su daga cikin ƙasar kuma an yanke hulɗa da su? Iya wannan fa ya ishe mai hankali ya gane cewa tabbas akwai tarin arziki da kuma ɗumbin albarka a cikin ƙasar ta Nijar, wanda dai kawai munafukai ne suka zauna a kai suka yi ba bakere, kuma yanzu sun ga dai asirin su zai tonu domin sun ga sojawa suna shirin zakulo duk wasu tarin dukiya da kuma albarkatun ƙasa da Allah ya jibge a cikin ƙasar ta Nijar. Shi sa dai ma sauraro muke so dan Allah da kuma na sharing wannan rahoto domin ku tura shi a group group domin 'yan uwa su ji irin gagarumin nasarori da jami'an sojojin na mazajen daga na Nijar ɗin suka samu wurin kashe 'yan ta'adda a sassa daban-daban na sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, tare kuma da ci gaba da ƙara taya sojawan da addu'a ci gaba da samun nasara akan makiya na cikin gida da kuma na waje.